Shi ma wannan kuskure ne wallahi. Kana da rai, kana da lafiya, kana da halin da zaka yi, kawai saboda kasala da ganda ka ƙi zuwa a sallan tarawih da kai ta ka je kawai ka kwanciyar ka. Tara babun nasi, zaka ga wani ɓangare na mutane, la yubaluna bi salati tarawih, ba sa lura, ba sa damuwa da sallan tarawih, ko sa ne alhali lafiyar su lau kalau, ba ciwon kai, ba kafa. Ba su kira a su la yaqumuna fi awwalil, ba sa wanda ba su balle a ƙarshen sa. Wa wannan kuskure da annahum taraku khairan kabira, sun bar ne yawa, sun bar akhi mai yawa ratin wahim, sannan sun bar gafara da Ubangiji su. Ubangiji na gafarta ma wanda ya tsayi Ramadana 29 ko kwana 30. To sai da shi kuma ya ƙi salin alin, yana ji yana jin lafiya sau kaga ya tsara mai yawa. Allah ya riga ta idan an ya wuce a gaice yan kwaye dangi a jami'a, Allah ya kyauta. Ko kuwa a gaice masoyin sa ce to za a je a ba wani Allah ya kyauta. Saki jiki ko lokacin na wani ba babban mutane, miliyoyin mutane suna nan a kwance a makabarta, suna wannan damar Allah ya ba su ita, su dawo su yi raka a biyu tak, ba fa su ci gaba da rayuwa ba, a ba su dama kawai su dawo su yi sallah raka'a biyu, su yi wa Allah su jara domin su ƙara guzuri, amma dama ba ta samu musu ba. To ya za ka yi kai da Allah ya baka wannan daman kai wasa da ita, ka ce ka yi abin da ya dace? Ba kai abin da ya dace ban kai wasa da wannan daman da Allah ya baka. Wa fi sahihaini, ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: man qama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsaye wata Ramadan, ma'ana ya sallar tarawih kenan ko kace tahajjudi, imanan yana mai imani da Allah, wa ihtisaban yana mai neman lada a gurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta masa abin da ya gabatar na zunubinsa. Kai ka san ko ne zunubin shekara guda ne, daga Ramadan din bara zuwa Ramadan din bana, a ce an gafarta ma, kai ka san ba za a gafarta ma kyauta ba ko? Ko kana tunanin kawai Allah zai gafarta ma kyauta? Sai ka zage dantse, ka yi abin da ya dace, ka nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yana nufin man ahya layaliyahu bil qiyami, duk wanda ya raya dararen wata Ramadana da sallah, ya raya dararen da sallah, to Allah zai gafarta mishi abin da ya gabatar na zunubinsa a wannan, wato da wannan ainihin qiyamul layli. Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu lafiya, duk abin da zai kawo mana kasala Allah ka raba mu da shi. Allah, duk wata larura da za ta zo ta samu ta baibayi a tsayuwar Ramadan, Allah ka ɗauke mana ita. Salatu ba'd raka'ati wa tarku ba'dha ma al-imami. Kuskure na biyar daga cikin kurakuran da ake yi a salatu tarawih, akwai sallatan wani ɓangare na raka'o'i sai mutum ya ƙi yin wani ɓangaren tare da liman. Wani za a yi raka'a huɗu tare da shi zai fita, wani ma za a yi takwas sai ya fita, an gane ku kai, wani ma za a yi 10 da shi, amma wani guda ɗin ba za a yi da shi ba, sai ya tashi ya fita. To wannan kuskure ne. Minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yusalli ba'd raka'ati, wanda yake sallatan wani ɓangare na raka'o'in ma'al imami, tare da liman, wa yatruku ba'daha, amma sai bar wani ɓangare bai sallaci tare da liman ba. La yusalliha fi baiti, fil baiti, wai zai je sallaci ta a cikin gida, akiran laili, akhir laili, a ƙarshen dare. Mana yayi wani ɓangare tare da liman, sauran kuma wai zai bari sai ƙarshen dare ya je yayi shi kadai. Wa haza kadan, wannan ma kuskure ne. Kun gane ku? Tare da liman zaka yi. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce iza innar rajula, lallai mutum, iza qama ma'al imami, idan yayi sallan dare tare da liman, in tarawih ne in tahajjud ne, muce da abu ɗaya ne ko? Mal farqu bayna tarawih wa tahajjud?
الصلاة التي صلاها بعد العشاء.
Yawa, at-tarawih huwa salatu nawafil ba'da salati al-isha, alaysa kadhalik? Wa والتهجد
هي الصلاة بعد النوم.
هي الصلاة النوافل بعد النوم، أليس كذلك؟ Kawai babbanci a ce tarawihi kayi ta ana yin sallar isha'i, ita kuma tahajjud sai cikin dare, ma'ana sai bayan an tashi bacci. Innar rajula, lalle mutum, idza qama ma'al imami, idan ya miƙe tare da liman yin salloli, hatta yan sarifa, har liman ya sallame sallah ya kammala ta, kataballahu lahu baqiyata lailatihi, za a rubuta masa yayi sallah a sauran daren gaba ɗaya. Kenan idan mutum ya sallan tarawihi a farkon dare, za a rubuta masa a fayil ɗinsa cewa duka daren ya kwana yana sallah ne. Wannan saboda rahama ta Allah subhanahu wata'ala. Idan kuma sai da ya bacci ya tashi sannan ya tahajjudi, shi ma za a rubuta masa kamar yayi sallah a daren ne gaba ɗaya. Kun ga amma ya tare da wa na al-imami. Wasu ila al-allamatu ibn Baz, an tambayi Allama ibn Baz rahimahullah, man yusalli ma al-imami arba'a raka'atin, wanda ya sallaci raka'a huɗu tare da liman, aw sittan, ko ya sallaci raka'a shida tare da liman, wa haka za haka nan dai, wala yukammilu ma al-imami baqiyat as-salah, amma bai sallaci sauran sallan da liman ba. Kuna jin tambayar da aka ma Bin Baz? Fa hal yuktabu lahu ajrul qa'imi ma al-imam, shin za a rubuta masa a fayil ɗinsa kaman wanda yayi tsayuwan dare tare da liman? Kun ji tambayar nan ko? Wa yuktabu lahu qiyamu lailatin, za a rubuta masa yayi tsayuwan dare duka? Fa ajaba fadilatu rahimahullah, sai bin Baz ya ba da ansa, Allah ya masa rahama, ya ce lahu ajru ma salla, a'a, yana dai da ladan abin da ya sallata. Kun ji ansar? Yana dai da ladan abin da ya sallata. Wala yuktabu lahu qiyamu layla, ba za a rubuta masa yayi tsayuwan dare gaba ɗaya ba. Me yasa? Saboda bai yi ta tare da liman ba. Kuna tare da ni? Illa iza kammala ma'al imami, sai in ya kammala su cif tare da liman, hatta yansarifa al-imamu, har liman ya sallame sallar sa ya juyo, ya kutabu lahu qiyamu layla. To wannan shine za a rubuta masa yayi tsayuwan dare ya kwana sallah. Kenan mutum yayi shi kadai shine ba ko ya tare da liman duka, sai ka kammala tare da liman sannan za rubuta maka yayi tsayuwan dare duka. Amma idza salla ma'ahu taslimatan, amma idan ya samu ya sallama ɗaya tare da liman, aw taslimatani, ko sallama biyu, ma'ana yayi raka'a biyu ko kuma ya raka'a huɗu kenan, falahu ajruha, to yana da ladanta, ladan wannan raka'a biyun da yayi ko ladan raka'a hudun da yayi. Kuna tare da ni? Lakin al-afdalu, sai dai abin da yafi farala, an yukammila ma'ahu, ya kammala sallansa tare da liman, hatta ya hasura lahu fadlu qiyami layla, qiyamil layli, har ya samu falalan tsayuwan dare, har ya samu falalan tsayuwan dare gaba ɗaya. Kuskure na shida, tarku salati tarawih fil jama'a, barin yin sallan tarawih a cikin jami'i, ka je ka yi a gida kai kadai. An gane? Wannan kuskure ne.
Kamar masu da mata ba gida.
Me yasa ba su yi masallaci ma?
Wanda an yi isha'i da shi ke jagoranci.
Me yasa ba za su yi masallaci a yanzu ba? Eh.
Yawan yawa za su yi magana gaba.
Abin da ya fi dacewa shine ku yi masallacin ku yalwatacce.
Sai ku sa shamaki tsakanin maza da mata, maza na gaba, mata na baya. Ina fata an gane. Ba shi kenan ba, mai matsalar ku? Na'am, Allah ya kyauta. Ai shi yasa sai ku yi, ai ake yi a masallacin ne
Shi na ce rasa wa ka sifa ba.
sai ku yi. Eh. Allah ya samu dace. Na'am, yayi mana. A ce bai tunda ba ni wani mai karɓa.
Sai dai abin da mata su a gida kai kai a masallaci.
A abin da ya fi shi ne ku zo masallaci gaba ɗaya. In dai abin da fi ne kake magana.
Suna makwatar masallaci.
Wai makwacin masallaci sai a gida, a sai ku fito masallaci, sai ku fito masallaci gaba ɗaya. Ha, har matan fa sai sallah a cikin gida ne, sallan ba ta yi ba. Sai dai idan akwai laruran mutum ya je ya jagoranci sa a cikin gida, to shikenan, wannan kuma fara ba sa. Allah ya shirye da mu. Minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yusalli fil baiti wada, wanda yake yin sallah a cikin gida shi kadai, fi akirin laili, a ƙarshen dare, wa yatrukul jama'a, sai ya bar sallan jam'i. Wa hadha kadan, wannan ma kuskure ne. Ko ka shiga gida kayi da mata, ba jam'i ba ce? Jam'i ce, ko ba jam'i ba ne ba? Qala al-imam Ahmad lima qila lahu. Imam Ahmad ya ce lamma qila lahu, yayin da aka ce masa, tambayar sa aka yi, yu'jibuka an yusalli ar-rajulu ma'an nasi fi ramadana aw wahda? Aka ce mai Imam Ahmad, shin yana burge ka, yana baka sha'awa mutum yayi sallah tare da mutane a masallaci a watan Ramadan, aw wahda, ko ya je gida ya sallarsa shi kadai? Wanne ne burge ka ya Imam Ahlus Sunna wal Jama'a? Qala, sai ce yusalli ma'an nasi, mutum yayi sallah tare da mutane, yayi sallah a jam'i ne, shi da abin da burge ni. Wa sami'tuhu aidan yaqulu, sai na ji shi ma wataran yana cewa yujibuni an yusalli ma'al imami wa yutira ma'ahu. Ni abin da yake burge ni, abin da yake faranta min rai shine mutum yayi sallah tare da liman kuma ya wutiri ma tare da limaminsa. Ni wannan shi da abin da yake burge ni, mutum yayi sallaci sallarsa tare da liman kuma ya hada da wutarinsa tare da liman. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innar rajula, lallai mutum, idza qama ma'al imami, idan yayi sallan dare tare da liman, hatta yansarifa, har ya sallami sallah. Al-insiraf shine juyo wanda liman yake fuskanci mamu. To kuma ita wannan juyowan ana juyo ba ya sallame ba, za sallame ko? To shi zaka ko ya ce hatta yusallimu, sai ce hatta yansarifa, har liman ya sallame sallah. Kataballahu lahu baqiyata lailatihi, Allah zai rubuta masa yayi tsayuwan dare gaba ɗaya a daragon daransa, kwana yayi sallah. An gani sharadi kawai yayi ta tare da liman.
Assalamu alaikum. Kamar da wasu malamai suna bayanin cewa in kana da gurin kai ka kai sallah cikin dare, kar ka da ya kai wuturi tare da kai, sai dai kai shafa'i.
A'a, ai gaba ɗaya tarawih ne ba za ka yi ba, sai ka je kai kwanciyar ka dan ka tashi da wuri.
Ban fahimta ba.
Idan kai sallar isha, sai ka sallame sallan ka. Idan da daddare za ku tashi ku yi ta da mutane a cikin gida, ko ku dawo masallaci ku yi kayan ku. Ka gane?
Kadai ne ba za ka yi.
In kai kaɗai ne sai ka zauna kai tare da liman yafi. Ka gane? In dai kai kaɗai za ka tashi cikin daren, to ka zauna kai tare da liman yafi.
Sai shi da wasu ne.
Sai dai in kai da wasu ne za ku tashi cikin dare ku yi a gida, a ku yi a masallaci.
Malam, ya samu damar yi da limanin dama ko bayan na koma gida na samu lokacin ka tashi.
Eh, to sai dai ka to ba za a ce ba dama ba, tun da mana hannunka ne, ko ba haka ba? Amma dai ba haka annabi ba. Al-ijtihadu bi salati tarawih fi awail ramadana wa taqasul an baqiyati shahr. Shi yasa fa nake ta muku bayanin cewa shi fa tarawih da tahajjud abu ɗaya ne kawai, illa iyaka shi tarawihi ana yin shi ne a farkon dare, shi kuma tahajjud ana yin shi ne bayan an tashi bacci. To da haka sai ka zaɓi wanda ya fi sauƙi.
Ma'ana wanda zai yi tarawih
Bai kamata ba mutum ya tarawihi kuma ya tashi ya tahajjudi. Zaɓe za ka zaɓa. Shi musulunci addinin sauƙi ne, an gane ku? Ai ka tsananta ma kanka ma da yawa ko kai kanka. Ala ijtihadu bi salati tarawih aka yi dagewa, jajircewa wajen sallar tarawihi fi awail Ramadan, a farkon Ramadana. Sai kaga ana azumi ɗaya, masallaci ya ce ka gam har waje, ashan biyu aka, uku aka, huɗu aka, biyar, shida haka, bakwai, sai ga nan fara riga, takwas an ɗan fara rage, 10 an fara rage. Kaga da an kai 15 masallaci zai zubar da na zubarwa. An gane da kyau? Wa takasuli an baqiyati shahr, sai kuma a ƙarshen watan sai kuma ai kasala. Wannan ba kuskure ne shi ma, wannan me kuskure ne. Tara kasiran minan nasi, zaka ga da yawa daga cikin mutane, fi awail ramadana, a farkon watan Ramadana, yamla'una al-masajid litarawihi, suna cika masallatai gam har waje wajen sallar tarawih. Summa ba'da zalika, sannan bayan haka nan, ya takasaluna anha fi baqiyati shahri, sai kaga kuma suna yin kasala a ragowar kwanakin watan, kwanakin da suka fi darajar, kwanakin da aka fi so mutum ya raya, wannan kwanakin ne mutum yake wasa da su. Wa hadha aidan khata'un azim, wannan ma wallahi kuskure ne mai girma, li amrayni, saboda al'amura guda biyu. Ku gane, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa idan goman ƙarshe ta zo yakan koma masallaci ne gaba ɗaya tare. Kun ga abin da ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan goman, kaga duk wani jajircen da yake yi, idan goman ƙarshe ta zo sai ya tattara nashi nashi kai sai koma masallaci gaba ɗaya. To a daidai lokacin ne da kai kuma sai ga kuma ga mafi yawan mutanen mu a lokacin ne kuma masu sun daina tarawihin ma, sun gaji. Wannan gaskiya kuskure ne mai girma. Malai ce kuskure ne mai girma ta hanya biyu. Al'awwalu, hanya ta farko ko al'amari na farko, as-salatu fi akhir shari afdalu min awwalihi. Yin wannan tarawihi ko tahajjudi a ƙarshen watan shi yafi falala sama da yi a farkon watan. Li'anna fihi Lailatul Qadr, domin a ƙarshen watan ne ake samun daren Lailatul Qadri allazi kana khairun min alf shahr, wanda shi wannan daren kadai ya fi watanni 1000. Wannan daren kadai ya fi watanni 1000 albarka. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce lailatul qadri, shi wannan dare na lailatul qadri khairun min alf shahr, ya fi alkhairi sama da watanni 1000. Wata 1000 kuma kace shekara nawa ne?
83 da wayanci.
Shekara 83 da wata 4, ko shekara 83 da wata 4. To yanzu a daidai lokacin da ya kamata a nemi wannan daren, kai kuma lokacin da kai zuwa masallan gaba ɗaya, kai sai an gaya maka taɓi, kai sai an gaya maka samu kuskure, kai sai an gaya maka shirin yarin jayi ka. Allah ya kare mu. Liza, saboda haka nan, kana sallallahu alaihi wa sallama fil ashr al akhir, saboda haka manzo Allah ya kasance a goman ƙarshe min Ramadan, wata Ramadan, himmatuhu, himmansa, jajircewansa, akthara min gairiha, ta fi yawa sama da wani wannan kwanaki. Kama fabata fi sahih Bukhari, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, an Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-ashr, idan goman ƙarshe ta zo, shadda mi izarahu, yakan daure kwarjallansa, mana yakan ja wando. In a ce ya ja wando, me yake nufi? To ya dage ko? To shine ma'ana shadda mi izarahu, yana daure kwarjallansa, wa ahya laylahu, sai ya raya daransa, ba shi kaɗai ba, wa aiqaba ahlahu, sai ba ta da iyalinsa. Ashe kaga a wannan daren da ake so salon maƙiyar mulkin ta canza, ko ba haka ba? Ya zama da in kai kaɗai kake yi, to yanzu duk gidan kowa tashi. To a daidai wannan lokacin ne kai kuma kake yin kasala.
Na'am.
Ya canza ke ne lokacin ya ɗauko da ƙarfi.
Ya ɗauko da ƙarfi da kaga ya saki. Afani, al'amari na biyu, anna Allah ta'ala yuhibbul insan, lalle Allah madaukakin sarki yana son dan adam, idza ba da al'amala, idan ya fara aiki, an yalzamahu, ya rubuce shi. Lalle Allah yana son dan adam din da idan ya fara aiki yana lizimta, yana ne yana lizimta, baya bari. Li hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwan ayyuka zuwa ga Allah, mafi soyuwan ayyuka zuwa ga Allah, ma'ana ayyukan da Allah ya fi so, adwamuha, wanda aka dawwama ana yi, wa in qalla, komai kankantanta. Shi Allah abin da ba su shine a fara a bari. Qala al-Qasim bin Muhammad, Al-Qasim dan Muhammad ya ce, wa kana Aishatu, Aisha ta kasance, iza amilatil amala, idan za ta aikata wani aiki, lazimatuhu, takan lizimce shi, tana lizimtan aikin ne, ba ta fara ta bari. Wa qala Aisha radiyallahu anha, Aisha ta faɗa, Allah ya ƙara yadda gare ta, Allah ya ƙara yadda gare ta, wa kana alu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, tace iyalan Annabi Muhammad sun kasance, iza amilu amalan athbatuhu, idan suka aikata wani aiki, tabbata suke akan shi, ba sa fara wasu bari. Haka sunnar iyalan Annabi Muhammad take. To kai kuma mabiyin waye kai?
Annabi Muhammad.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. An gane ku? Allah ya samu gane. Qawlul imami aw ghayrihi nawaw salat at-tarawih aw shafi wa watr. Sannan na daga cikin wani kuskuren kuma, kuskure na takwas, mamu ko wani ma a liman ya ce ko waninsa, nawaitu salatu tarawih. Kun gane? Nawaitu salatu tarawih, ko kuma nawaitu salatu shafi'i wal watr, ko kuma nawaitu salatu witri. Wannan ma kuskure ne. Min al-qata'i, yana daga cikin kuskure, allazi yaf'aluhu ba'd a'immatil masajid, wanda wani ɓangare na limaman masallatai suke aikatawa, wal mu'azzinin, da masu kiran sallah. Qawluhum lil musallina, faɗin su ga masu sallah, nawu salatu tarawih, to sai ku yi niyyar sallan tarawih. Kun gane? Sai ku yi niyyar sallan tarawih. Sai ka ga mutane ne kasu masallacin. A'a, to yanzu duk wannan niyyar da suka yi bai isa ba. Eh, an kai sallan isha ba su tashi ba, suna jira a yi ne. To wai kuma sai ka ce musu ku niyyar sallan tarawih?
Ya tarwa ne.
Na'am.
Ya tarwa ne.
An ce maka sun manta, sun manta za su fita ne. A za su fita, duk wanda ya manta ya fita zai yi.
An zama ma da yake a cikin
Eh. To faɗin haka cewa ku yi niyyar sallan tarawih, liman ne ko waninsa, ko kuma ce ku yi niyyar shafa'i da mutu, mun gama shan, to yanzu kuma ku yi niyyar shafa'i da wuturi. A'a. Ina ne to? A shi ne ma'ana ƙaunin faɗin su nawu salata tarawihi, ku yi niyyar sallan tarawihi. Fa haza amrun muhdathun, wannan ma al'amari ne da aka kirkiro, al'amari da aka kirkiro. Lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi bai taba aikata haka ba. Walam ya'mur bihi, annabi bai taba yin umarni da ai haka nan ba. Wala aqarrahu, annabi bai tabbatar da ai haka nan ba. Wala fa'alahu sahabatu kiram, sannan sahabbansa masu daraja su ma ba su aikata haka ba, radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya kara musu da baki ɗin su.
Amin.
Wattabi'una lahum bi ihsan, haka nan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Wa kadhalika a'immatuna as-salafus salih, haka nan shugabanninmu salafus salih su ba su haka nan ba. Wal wajib, abin da yake wajibi, allazi alaina, wanda yake wajibi ne akan mu, abin da yake wajibi akan mu, Ittiba'u salafi salih fi kulli shay. Shine mu bi salafus salih, an gane kyau, a cikin komai, a cikin maganganunmu da ayyukanmu, a cikin ibadunmu da mu'amalanmu, mu yi koyi da salaf. Kun gane kuwa? A komai za ka yi, karka yadda ya zama kai ka fara yi, ya zama kana da magabaci akan wannan. Qala sha'ir, wani mai hikima yana cewa wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Aka wani mai hikima ya ce, ma'ana wa kullu khairin, dukkan alkhairi gaba ɗaya, fi ittiba'i man salaf, yana cikin bin salaf. Kun gane kuwa? Alkhairi gaba ɗaya idan kana so ka same shi, sai dai ka koyi da salaf, salafus salih. Ina fata an gane da kyau. Wa kullu sharrin fi ittiba'i man khalaf, ya ce kuma dukkan sharri yana daga cikin kirkiran yan baya. An gane da kyau, duk sharri yana cikin bin yan baya ne. Ka kyala salaf na farko, ka zo ka bi kalaf, ba na sharri yake. Shi yasa salaf kuma su ne tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. An gane da kyau, duk abin da za ka yi na addini to ya koma ya zama asalin shi daga can ne, domin su sahabbai su sun yi karatu ne a babban jami'ar musulunci a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau, a lokacin da wahayi ke sauka da dumi-dumi kafin ya wuce. To saboda haka to su ne Annabi ya koya ma komai. To duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi koyi da su. Su kuma suka koya ma ɗalibansu, su ne tabi'ai. Su kuma suka koya ma ɗalibansu, su ne tabi'u tabi'ina. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka koma can kai koyi. Kar ka yadda ka yi koyi da 'yan baya. An gane ku? Shi ne ma'ana wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Allah ya kare mu. Sannan duk inda a ce duk duniya za mu sallama, mu haƙura mu je mu koma mu koyi da salafus salih, da ba za a samu rigima ba kwata-kwata. Gaba ɗaya ba za a samu rigima ba, domin wannan ita ake ce ma sunna, kuma ita take haɗa kan mutane. Ina fata an gane da kyau. Akwai saɓani na fahimta da haka Allah ya kaddara ɗan adam. To amma shi wannan saɓanin, in ku je ku kalli magabatan, suna da saɓanin, amma ta saɓanin baya tasiri a tsakanin su, ya zama musu da gaba da faɗa. An gane da kyau? Ba irin namu ne yanzu ba. Yanzu kawai da kun samu saɓani da mutum, wani ma fa saɓanin a mu'amala ne kawai sai ɗauko tusa cikin addini, sai ya jo min kawai saboda ɗan tamori ne shi.
Dan bindiga daɗi.
Idan na ma kuskure, dama ni ba dan adam ba ne? Kai ba za ka mun kuskuren ba ne ana zaune tare? To me yasa ba za ka mun uzuri ba, sai ka ɗauko wannan kuma ka sata cikin addini? Allah ya kare mu. Taraku du'a'i istiftahi salati. Kuskure na tara daga cikin kurakuran da ake a sallan tarawih shine barin du'a'ul istiftahi. Waɗansu suna ɗauka du'a'ul istiftah ana yi ne kaɗai a sallan farilla, saboda haka ba sa yi a sallan nafila. Wannan ma kuskure kuma kuskure ne. Yadda za ka yi du'a'ul istiftahi a sallan farilla, to haka nan ma idan ka zo za ka yi nafila, ita ma ana bukatan ka yi du'a'ul istiftahi salati. Allah ya da kyau, saboda mutane suna ɗauka ita nafila, ita a tarawih kamar ma ba sallah ba ne. Shi yasa kawai kawai an kwakwafa kawai an tashi. Muna fata a gyara don Allah. Fa hazihi sunna, wannan sunna na du'a'ul istiftah a sallan tarawihi, la yaf'aluha kasirun min a'immatil masajid. Mafi yawa daga cikin limaman masallaci ba sa aikata ta fi salati tarawih, a sallan tarawih. Wa hadha kadawun aidan, wannan ma kuskure ne kuma. Da ya kabbara sallah kai Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, ga wani istiftahi fa zero.
Mafi yawan malamai, mafi yawan limamin masallaci ba sa yin ta inda a sallan tarawih ne. A sallan farilla ma akwai sallan farilla ma da yaya.
Akwai ma wadda ba su.
An gane da kyau. To idan barin du'a'ul istiftahi a sallan nafila ya zama kuskure, ya kake gani kuma a sallan farilla? Kaga min babu aula an yakuna katan. Eh, wasawabu, abin da yake daidai in Allah ya dafi iluha, shi ne mutum ya aikata ta, ita ne ita du'a'ul istifta din, lima thawata fi sunan Tirmidhi an Abi Sa'id al-Khudri, saboda abin da ya tabbata a cikin sunan Tirmidhi daga Abi Sa'id al-Khudri qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama ila salati bil layli, idan ya tashi zai yi sallah da daddare, kabbara, yakan yi kabbaran harama, summa yaqulu, sannan ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika, subhanaka allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, ya Allah godiya ma tana gare ka, wa tabarakasmuka, sunanka ya albarka, wa ta'ala jadduka, matsayinka kuma ya ɗaukaka ya ubangiji, wala ilaha gairuk, babu wani abin bauta sai kai. Summa yaqulu, sannan ya ce Allahu akbar kabira, ya ce wala ilaha gairu, sai ce ne Allahu akbar kabira. Summa yaqulu, sannan sai ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sai ja kama alhamdulillahi rabbil alamin. To kamar da na sha gaya muku, da du'a'ul istifta da wannan a'uziyan da basmala duka ana yin su a asirce ne, ba bai na manzon Allah yake yi ba sallallahu alaihi wasallam. Kun gane abin da nake magana akai? Idan ka zo kai kabbaran harama, Allahu akbar, ka ɗauki hannunka na dama ka ɗaura shi akan na hagu, ina fata an gane kyau. Abin da za ka yi shi za ka yi shiru. Wannan shirin da za ka yi, za ka yi du'a'u istiftahu salat ne, kuma wannan addu'an za ka ɗauki nau'in da ya fi ma sauƙi. An gane, kamar ita wannan subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka Allahu akbar kabira, ita galibinta annabi na yin ta a sallar nafila. Ina ba ta an gane kyau. To saboda haka idan sallar tarawih ne kaga sai kai wannan. Idan kai wannan kuma subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka Allahu akbar kabira, a'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim. Duka a zuciya fa. Sai kawai ji ka fara, an dai ka ji shiru, an dai ka yi shiru, can an jima kawai sai a ji ka fara alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gane ku? Arrahmanir rahim.
Amma ita wannan kuma
Sannan
ko kai a farilla ita wannan ba laifi.
In ka farilla ba nufi ba komai. Sai galibi ita farilla akwai kan da annabi yake a nan wurin. Zawul istifla ne ya kan fi mu. Allahumma ba'id baini wa bainaka khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wal-thalj wal barad. Na fata an gane kyau. Sai ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim. Da dai ajiya ya shiru, to wannan addu'a yake can kawai sai ya kama alhamdulillahi rabbil alamin ya bayyana. Dan wata rana Abu Huraira tunda ji annabi na yin shiru a irin nan wurin, sai ji can an jima kawai fara alhamdulillah, sai ya ce ya rasulullah, fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fan san ka mahaifina da mahaifiyata ya manzo Allah, wannan shirin da kake cewa idan ka yi kabbaran harama kafin ka fara karatun Fatiha, wanda kake cewa ne? An gane da kyau. Sai manzo Allah ce masa ina cewa ne Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ghassilni min khataaya bil ma'i wal thalj wal bard. An gane da kyau ai. Ko kuma sauran sigogi daga cikin sigogi na du'a da istifta salat. Alaikum.
Ina da tambaya kamar mu a cikin Hausa. Wannan bismillah aya ne na gani a cikin Fatiha.
Duk malamin da suka tafi kan cewa bismillah aya ce daga cikin suratul Fatiha, za su bayyana ta a sallah kamar da suke bayyana Fatiha. Sai dai shi maka ba haka annabi ke yi ba. Yawa.
Allah ya samu dace. Wa fi sunan Ibn Majah an Abi Maslamata bin Abdurrahman qala sa'altu Aisha, ya ce na tambayi Aisha, an gane ko, daga Abi Salma, ya ce na tambayi Aisha bima kana yastaftihu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salatahu, wai menene annabi yake buɗe sallansa da shi idza qama min al-layli, idan ya tashi cikin dare. Qalat, sai Aisha ta ce kana yaqulu, ya kasance da cewa ne Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaktalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ina ne ke Aisha da ta tambaye Annabi, wannan da ya tambaye Annabi ya tambaye Aisha, Abi Salma dan Abdurrahman, da na ce ma Aisha, Aisha menene abin da Annabi ke buɗe sallan dare da shi? Sai ta ce abin da Annabi yake yi yana cewa ne Allahumma rabba Jibril, ya Allah kai ne ubangijin mala'ika Jibrilu, wa Mika'il, ya Allah kai ne ubangijin mala'ika Mika'il, wa Israfil, ya Allah kai ne ubangijin mala'ika Israfil, fatiras samawati wal ard, Allah kai ne wanda ka ƙagi halittar samai da ƙasai, alimul ghaibi wa shahada, Allah kai ne masanin abin da ke ɓoye kuma kai ne masanin abin da ke bayyane, anta tahkumu baina ibadika, Allah kai ne kake yin hukunci a tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna yin saɓani a cikin sa. Ihdini, ya Allah ka shirye da ni, lima tulifa fihi min al-haqqi bi iznik, game da abin da aka yi saɓani a cikin sa na gaskiya da izninka, Allah ka shirya da ni, ka daura na kan abin da yake daidai. Innaka tahdi ila siratin mustaqim, ya Allah lalle kai ne kake shirye da mutane zuwa ga hanya mai kakkiya har zuwa aljanna. Ina fata an gane. To ita ma wannan tana daga cikin nau'o'i na du'a'ul istifta da annabi yake yi a cikin in zai sallar dare. An gane ko? Ita ma wannan yana tafiya sallar dare. Wasiyabul ukra ghayr zalik, akwai ma waɗansu sigogin da annabi yake yi banda wannan. Wa hadhihi hiya sunnatu nabiyikum ayyatuha al-umma ayyatuha al-a'imma, ya ku shugabanni, ya ku limamai, wannan ita ce sunnar annabinku. Ya ku limaman masallatai da Allah ya danka amanan sallan mutane a hannunku, to kusan cewa wannan ita ce sunnar annabinku. Kuma ya kamata ku rayu akan sunnar annabinku, ku koyawa mutanenku bin sunnar annabinku, domin a nan ne ake samun mafita duniya da lahira, a nan ne ake samun natsuwa duniya da lahira, a nan ne ake samun kwanciyar hankali, a nan ne ake samun sakinatul qalbi. Allah ka ba mu ikon yin haka. A salatu tahajjudi ma tarki salatu subhi.
Na'am, malam, wannan du'a istiftahi da ake yi a sallan tarawih ya wadata a ce an yi ta a farkon sallah ko duk bayan sallah biyu da an yi an huta ita ma sai an yi ta ko a yi da ko?
Kun ga tambayar sa? Wannan du'a'ul istiftah da ake yi a sallan tarawih, to idan aka yi a raka'an farko ya wadatar? A'a. Idan raka'a biyu za ku yi, sai raka duk idan kai raka'a biyu ai sun tafi kenan. Da ka ce assalamu alaikum wannan sun tafi. Saboda haka yanzu wannan wasu ne sababbi, su ma suna da buƙatar du'a'ul istiftah kamar da wacce take da buƙata. Idan raka'a huɗu huɗu kuke yi, to da kai raka'a huɗu kai sallama, ita wannan ka sallame ta ai. Yanzu ita ma wannan sabuwar raka'a hudun da za ku saki, ita ma tana da wancan buƙata na du'a'ul istiftah kamar da wancan take da shi. Wallahu a'lam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah ƴan uwa maza da mata da suke neman addu'o'in mu, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi. Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi. Ya Allah muna roƙonka iyayen mu da maluman mu da kakannin mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuran su. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Ya Allah ka kare su daga azabar wuta. Ya Allah waɗanda muke tare da su muna roƙonka Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Ya Allah ka sa mu zama kwanciyar hankali gare su.
Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka haɗa mu da su a gidan aljannan firdaus. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi cikin wuta, Allah hakika ka kunyata shi ya Ubangiji. Allah ka kare mu ya Allah. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Wannan fitintunu da suke addaba mu nake da nafin da Boko Haram da sauran bala'o'i, muna roƙonka Allah ka kare al'ummar mu. Allah ka kare ƙasar mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah, duk wanda kuma da sa hannun shi muna roƙonka Allah ka yi mana maganin sa. Ya Allah, muna roƙonka wannan zaɓe da ke tunkaro mu, Allah ka sa ai lafiya a gama lafiya. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah kar ka bar mu da wayan mu. Allah kar ka bar mu da zaɓin mu. Allah kar ka bar mu da dabaran mu. Allah mun gwada mun kasa ya Ubangiji. Allah mun gwada mun kasa ya Ubangiji. Allah mun kasa zaɓo wanda ya dace. Allah kai ne mafi sanin abin da ke ɓoye. Allah muna roƙonka Allah ka zaɓo wani wanda kasancewa shine maslaha ga wannan al'umma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.